Allah, na furta da wata irin kasalalliyar murya. Finciko ne kamar kayan wanki ya cillo ni bakin ƙofa. Ba tare da la'akari da yanayina na ɗanyantakar jego ba, wani raɗaɗi ne ya kewaye ƙwanyata, na dafe kunkumina ina taune gefen bakina. Abinka da gidan gandu tuni suka kewaye ni ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Rantsuwa Kamala yake kan sai na bar masa gidansa, hakan ya yi matuƙar gigita tunanina har na manta da azabar da nake ji. Tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Zurub Lantana ta ara ta yafa tana ƙara ziga shi. Idan ita ce ƙwalan ta ƙoƙi mai ganin man dutse, sai ta bar mini gidana Lantana. Wani ɗaci ne ya ziyarci maƙoshina. Tun asali dama Lantana ba sa ƙaunata saboda na zame musu kabewar kan kabari. Hawaye ne suka zubo mini kamar da bakin ƙwarya. Sai dai hakan bai sa Kamalu ya rusuna ba. Sai diri yake kamar mahaukacin kare. Ina ji ina gani ya watso min da duk wani abu da na mallaka tare da tabbatar mini saki ƙwarara guda uku. Wannan shine tagomashin da na karɓa a washegarin ranar da na haihu kan abin da bani da laifi a kansa ko kaɗan. Roƙonsa nake kada ya kore ni, ban san inda zan nufa ba. Amma sai ya furta mini, duniya da faɗi, ki tafi duk inda ya miki mai ramu, amma ke da gidana har abada. Miƙewa na yi da ƙyar, wata irin hajijiya take ɗiba ta. Ga jini na bin ƙafafuna yayin da marata take wani irin ƙullewa. Taga-taga na yi zan faɗi na dafa bango. Hakan ya yi sanadin da hannuna ya daki bango ya yi ƙara. Ina da tabbacin idan ban samu karaya ba to ƙashin wurin ya tsage. Da jan ƙafa na fito, ban nufi gidanmu ba domin tun bayan bikina da sati ɗaya aka yi wa mahaifana a ture, aka kore su daga garin, ban san inda suka nufa ba. Tsayin shekaru na gidan Kamalu da tunani da baƙin cikin rasa su nake yi. Ina cikin tafiya jini ya ɓalle mini, tun ina gane hanya har so da so magani bibiyu. Gab da zan tsallaka titi wata mota ta kwashe ni, tun ina ganin bibiyu har na so maganin duhu. Tun bayan da muka mallaki hankalinmu wajen tantance fari da baki, muke rayuwa da tashin hankali ba don komai ba sai don saboda kazar wahalar da ba mu da alhakin yanka ta amma muke figarta dalilin mahaifinmu. Mahaifinmu ya kasance duk abin da ya furta sai ya faru. Wasu suka yi wa hakan shaida da kambun baka. Akwai ranar da ana gini a makwabtanmu sai ya furta, Lado baya tsoron ya faɗo daga sama? Kafin ya ƙarasa sai gashi a ƙasa, kansa ya bugi bulo, kwakwalwarsa ta yi waje. Nan da nan jama'a suka taru ana mayar da yadda aka yi. Tsiran kwana biyu makwabcinmu ya siya akuya ya tanka ta, washe gari sai mushanta. Daga wannan lokacin aka so mu ja da baya da yaran gidanmu. Idan muka je sayan abu ba a siyar mana, ba mu da ikon zama cikin yara mai wasa. A sanadin haka aka fasa auren yayyena har guda biyu. Tasowa ta na taso da farin jini, amma ya tashi a banza, amma duk wanda ya zo gidanmu baya sake dawowa. Mahaifina ya shiga damuwa ƙwarai da gaske, ta kai ta kawo ko masallaci baya zuwa saboda da an gan shi darewa ake yi. Alkawarin Allah baya tashi.